Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An fasha kashi ƙwarai da gaske. An doke Manchester United, an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duk a wasannin da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wasannin ɗaya bayan ɗaya insha Allah a cikin wannan tattauna. Mu ga shin menene abin da ya faru, a ina ne bayanin ya rincaɓe mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United aka wato doke ƙungiyar a wannan kara da suka yi da Newcastle United a filin wasa na Old Trafford. Malam, dole mu shiga cikin littattafan tarihi. Kai kaga tarihi ko malam wanda aka rusa su an karere tarihi kala daban-daban iri daban-daban a sansanin Manchester United wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. An kai ruwa rana saboda ƙwarai da gaske ƙungiyar ta sha kashi, kuma ba wai shan kashin ba ne kawai malam, tarihin da aka karya. Idan muka je muka buɗe littattafan tarihi, kai ma dole wani abin sai ka zauna ka rubuta shi saboda bayanan suna da mugun yawa kuma shekara da shekaru ake magana. Da yawa daga cikin mu masu tarihi billahi ladhi an karya su ba ya mu ba. Lokacin da aka fasu ba a rada ba ya mu ba. Dan ana maganar shekaru 40 da wani shekara 60 ina gaya maka. Amma duk za mu dubi bayanan a cikin wannan tattauna insha Allah domin mu warware tsakanin zare da aba a daidai wannan lokaci, mu rarrabe tsakanin aya da tsakwa a cikin wannan tattauna dangane da lamarin Manchester United. Daga nan ko za mu dangana Chelsea inda ita ma ta ƙara ɓarin maki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Enzo Maresca dai jawabinsa ne kawai ke ƙara tabbata halin yanzu dangane da gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take na cewar ba ta ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gaskiya. Bayaninsa ya tabbata kuma bayaninsa gaskiya ne ƙwarai da gaske, ba abin da za mu ce sai dai kawai mu tabbatar masa da cewa bayaninsa ya tabbata a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea mai horaswa Enzo Maresca. Za mu tsinduma cikin ƙungiyar mu ga shin menene abin da yake faruwa a daidai wannan gabar. Daga nan ko dole mu dangana Barcelona saboda akwai rikici a halin yanzu da yake faruwa a cikin ƙungiyar kamar da ka sani maganar rijistar dan wasa Dani Olmo da shi da Pau Victor. Za mu je mu ji ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki dangane da rijistar waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu yayin da ake dab da shiga sabuwar shekara ta 2025, kuma nan ne lokacin da aka yanke wa Barcelona idan har ba ta yi rijista wa Dani Olmo ba shikenan sai dai tunkari wato kakan wasa na gaba a cikin sansanin ƙungiyar in sun samu gurbin yi man rajista. Mu dangana sansanin Real Madrid ba'asi dangane da yunkuri da suke na dawowa fafutuka a wannan kakar wasan, shirye-shiryen su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci za mu duba tare da rahotanni da suke ci gaba da alakanta su da cifano sabbin 'yan wasa. Akwai ɓangaren ɗan wasa Alphonso Davies na Bayern Munich da kuma Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool duk dai a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Sansanin Liverpool ba a san mai horaswa Arne Slot dangane da maganar sabunta kontragin jerin 'yan wasan su guda uku wanda suke taka rawar gani. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a halin yanzu mu ji bayanai daga bakin ɗan wasa wato Kevin De Bruyne na Manchester City da kuma yunkurin ƙungiyar na sabunta tawaga a shekara ta 2025. Duk za mu dubi waɗannan bayanan Allah da a cikin wannan tattauna ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni. To ba tare da ɓata lokaci ba tsinduma za mu yi gabaki ɗaya daidai wannan gabar a cikin wannan tattauna. Kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za mu faro karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wasan da suka fafata a filin wasa na Old Trafford. Ka san matsalar shine lamarin United yanzu an kai matakin da mutane da yawa sun fara gajiya da a ce musu su yi haƙuri, kuma ba a kai matakin da ma za a fara yin haƙurin ba fa da gaske tukuna. Maganar gaskiya, ni na daɗe ina faɗa dama haƙuri ne dole sai an yi shi, saboda ko gida ne yanzu idan ka saya, misali a ce kana da kuɗi ka sayi gida ko ka sayi fili, kai ka sayi gidan ma a ce wani ne gida, to ka zo kaga ginin bai maka ba gabaki ɗaya dole ka rushe shi. Wanda ba wai maganan wani ne ma abu a kowa da kowa dukkan mun yarda cewa lamarin Manchester United yana buƙatar gagarumin gyara. Ralf Rangnick ya riga ya ga mana tiyatar zuciya Manchester United take buƙata, wanda sai an buɗe zuciyan kafin a gyara abin da ke faruwa. Cristiano Ronaldo ya faɗa haka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, har a tattaunawar da suka yi lokacin da ya karɓi kyaututtukansa a Globe Soccer Awards da aka yi a ƙarshen wannan shekara ta 2024, Cristiano Ronaldo ya ƙara maimaita wannan har ya ba da misali da ruwa da wato kifi da yake cikin ruwa, wanda yake kifin ko ya samu matsala an cire shi an je an warkar da shi daga wannan ciwo ko an canza kifin an dawo da shi cikin wannan ruwa, in dai har ba a sauya ruwan ba to ƙwarai da gaske wannan kifi dole zai samu matsala. Lamarin da Manchester United take ciki kenan a halin yanzu, ba wai mai horaswa ba ne shi kadai, a'a.
Abin ya shafi kowa da kowa a cikin sassanin ƙungiyar, musamman ɓangaren 'yan wasa. Kuma duk inda aka ce maka sai an koma ga matakin da za a sake gini tun daga matakin farko, bari muka ta yaran mu magina, kamar yadda ake faɗa foundation a turanci, sai an zo an yi wannan tonan farko da ake kafin a yi ginin, kafin a zuba duk abin da za a zuba, kuma a taso da matakin sake ginin. To kaga lissafin dogo ne kuma sabon lissafi ne. To abin da Manchester United take buƙata kenan a yanzu haka, Amorim yana ƙoƙarin rushe ginin ne tukuna ma gaba ɗaya. Sai ya gama rushe ginin kafin a zo a yi wannan tonon kuma du yayi irin wanda yake so. Ka gane ai, in an gama wannan tonon to shine ma aiki zai kankama. Shi yasa kullum muke nana da cewa dole sai an yi haƙuri, an ba da lokaci wa mai horo Ruben Amorim, an kuma fahimci abin da yake ƙoƙarin yi. Gasar ajin Premier tana da hatsari ƙwarai da gaske. Gasar ajin Premier tana da hatsari. Ka san me? Mu ajiye wannan bayani a halin yanzu, mu dubi wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Dole ne kuma mu ba mai horo Ruben Amorim laifinsa shi ba. Shi yasa nake maka yanzu yake ƙoƙarin rushe ginin ma tukuna kafin ai maganan wai menene ma mataki na gaba da za a je a zo ga matakin wannan gine-gine a cikin sansanin Manchester United. Saboda shi ya tafka kuskure gaskiya. Rashin Bruno ya dagula masa lissafi da an kai ga matakin da ya ma rasa wane ne zai amfani da shi a wannan gurbi da Bruno Fernandes din yake, sai ya ɗauki Joshua Zirkzee ya saka shi a wannan wuri. Joshua Zirkzee kuma ba mutum ne wanda ya kware a wannan harkar ba. Shi bar shi a gurbin lamba taran sai buga maka ita na zamani, ba zai sha maka ƙwallo ba dai, amma zai taimaka ƙungiyar ka wajen riƙe ƙwallo shikenan. Ya saka Joshua Zirkzee a wannan wuri, abubuwa suka rincaɓe na ga maka. Newcastle United tana da 'yan wasan tsakiya wanda suka gagara, ko in ce wanda suka ba 'yan wasan Manchester United har da Zirkzee shi karan kansa abin da suka gagara mai da martani akai. Sun ba da tambayoyi iri-iri wanda 'yan wasan Manchester United wanda suke tsakiyar fili a wannan lokacin, Casemiro da shi da ɗan wasa wato Joshua Zirkzee, sun gagara mai da martani saboda ba su da ƙafafuwan abu na farko, kuma gaskiya nagartansu da iyawansu da kuma sajiki da suke a wasa bai kai matakin da za su iya takawa tare da Bruno Guimaraes da Joelinton ba. Maganar gaskiya kenan a halin yanzu. Shi ma kansa Amorim ɗin da ya gane abin baya tafi, ai kaga sai ya sauyi da wuri. Tun a minti 30 ya cire Joshua Zirkzee. Kuma Joshua Zirkzee wannan sauyin ya kasance na ƙalubale a gare shi. Mun yadda mai horaswa ne mai laifi shine mutumin da ya shanya shi a rana. Kawai shine bayani, ya shanya shi a rana kuma an cire shi ma magoya baya suna ihu tare da nuna ɓacin ransu ƙwarai da gaske dangane da abin da ya faru kan lamarin Joshua Zirkzee. Da ya fita kaga Kobbie Mainoo da ya shigo an samu sauyi. Shi sun dan taka tare da su Guimaraes, duk da a wani mataki bai iya an ji da shi ba, amma dai ya iya ƙoƙarin sa musamman ɓangaren girkita musu wasa da kuma karɓan ƙwallo a cikin wannan karawa. To shi abin da ya ka tsakiyar filin kenan, shi yasa aka samu sauye-sauye. Amma kuma mun faɗa mun ƙara nanatawa, idan Amorim zai shawo kan wannan ƙwallo da ake sarawa a dasa United ƙwallo da ka a raga, za a samu sauƙi. Matthijs de Ligt dogo ne, Harry Maguire dogo ne, Lisandro Martinez ne kaɗai guntu, amma kullum saro ƙwallon ake ana zira su a ragar Manchester United. Shine inda gagarumin damuwan yake a cikin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci, kuma abu ne wanda dole ne sai an nuna damuwa akai. Karawa da FC Bournemouth na yi wannan bayani, karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham duk mun yi waɗannan bayani. Yanzu ba ma maganar bugun kusurwa ba ne ba. Kowa yana lissafin kawai yadda za a yi ne saro ƙwallo cikin akwatin yadi na 18, in ƙwallo ta shigo shikenan an sani kawai daga zaran wani ya samu zai dasa ta daka. An riga an wuce wajen, an doke Manchester United, an zira musu ƙwallo a raga. Kuma duk ƙwallayen da aka zira musu ma wannan kara da Newcastle iri ɗaya ne dukansu. Sarowa ake. In an saro ƙwallo shikenan kawai magana ya riga da ya ƙare. To wannan abu ne wanda babu yanda mai horaswa iya. Ko da ya gane matsala, wane ne da wane ne za su sha masa kan matsalar, shi ma wani tambaya ne mai zaman kansa, wanda sai an zauna an duba abin gabaki ɗaya kuma an shawo kansa a cikin sansanin Manchester United. Mu ba mu san menene za a yi ba gaskiya yanzu dangane lamarin wai a saro ƙwallon nan a ba kai. Ni da nake zaune a nan na gani, kai da kake kallon talabijin a gidan kallo ka gani, sai Amorim da yake da kwamfutoci nawa a gabansa shine bai gani ba. Ya gani kawai bai san ta ya za a yi ne ma 'yan wasan su fahimci abin da yake so su bi ma yanzu shine ma babban kalubalensa. Ni ta yadda ma na fahimci abin kenan. Kowa gwagwarmaya yake. Amma me yasa nace maka suna gwagwarmaya? Misali, yana amfani da salon 'yan wasa uku, wannan uku a baya da yake buga. Ka gane ba an tashi wasan ka san muna mu aikin mu shari ne, mun zauna mun kalli bayanin da su suka yi. Guraben da ake samu tsakanin 'yan wasan gabaki ɗaya shi ma alaman tambaya ne mai zaman kansa. Ka gane ai. Matthijs de Ligt da shi da Lisandro Martinez da Harry Maguire, an ka kalli abin da yake tsakaninsu, gurbin da yake tsakaninsu gagarumin gurbi ne. Kaga de Ligt ɗin nan baya son a dinga fitar da shi gefe-gefe kamar yadda Alexander Isak ya dinga masa a wannan kara. Ko na minti guda wahala kawai ke bashi. Shi kan ma de Ligt idan ka kalle shi zaka ga a ruɗe yake, bai ma san me ake so ba. Kuma ba shi kaɗai ba ne ba.
Da yawa daga cikin 'yan wasan, ina ga maka, duk suna cikin wannan mataki na ruɗewa, gwagwarmaya kawai suke a halin yanzu, suna neman kawai yadda za a yi su samu ne kawai wasannin a buga su bi a wuce a wuce a wuce shikenan. Amma ba wai dan su buga ƙwallon da kyau kuma su nuna cewa sun fahimci abin da ma mai horo sun ki ƙoƙarin yi a cikin sassanin ƙungiyar ba a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya. Bayani shine shi karan kansa Amorim ya faɗa, ya ce yanzu lokaci ne na ƙalubale, don haka dole sai ya sha wahala wajen sai da abin da yake ƙoƙarin yi wa magoya baya da kuma mahukunta a cikin sassanin Manchester United. To da yawa daga cikin 'yan wasan a ruɗe suke, ba sa nuna cewa sun san me suke ƙoƙarin yi a cikin filin wasa. Magana ta gaskiya shine ko Amorim karan kansa, wallahi da za a tambaye shi yanzu shin ya karɓi wannan aiki ne a lokacin da ya karɓa ko ya bari sai ƙarshen kakan wasa, zai ci maka sai ƙarshen kakan wasa. Saboda yanzu ya zo ne a lokacin da ake fuskantar ƙalubale na wasanni da yawa, kuma ana ƙoƙarin a saka shi ya shawo kan lamura da yawa a lokaci guda. Ina haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba zai ba haka ƙwallo ba haka take ba, musamman ƙwallon kafa na zamani da ake ƙoƙarin buga a halin yanzu. Amorim yanzu ba kofi yake buƙata ba. Ba kofi yake buƙata ba a daidai wannan lokaci, kuma ina ganin ma ya kamata ne ya samu kakan wasa guda ɗaya a wajen gasar cin kofin zakaru ko Europa ko Conference gabaki ɗaya. Su kare kamar a mataki na 10, hakan zai kawo masa sauƙi sosai wajen ganin cewa ya ci gaba da yunkurinsa na shawo kan matsalolin Manchester United gaskiya. Dan damuwoyin da yawa. Ka san me? Mu shiga cikin littattafan tarihi kafin mu damu karkare sharhi dangane da wannan wasa. Saboda ma ai wasan a mintuna 45 na farko aka kamata, tunda a nan duka aka zara Manchester United ƙwallon. A mintuna 45 na biyu Newcastle ma farko sun yanke hukuncin tare gidansu ne kawai da aka dawo daga hutun rabin lokacin kenan. Bayan nan da suka zo suka gane cewa tare gidan ma yana sa Manchester United ta samu damammaki, sai suka fito ko aka ci gaba da buga ƙwallon. Sun gane babu amfani saboda United din shirme ne, maganar gaskiya. Babu wani abu takamamme da suke wanda zai nuna maka cewa suna ƙoƙari na ganin sun zira ƙwallo. Yaushe rabon da United su sha ƙwallo ne kama? Yaushe rabon da su sha ƙwallo? Mu lissafa, ina ga tun karawan su da Tottenham. Wasannin su guda uku da suka rashin nasara nan, Tottenham kaɗai suka ci ƙwallo biyu wannan karan da suka a gasar Carabao. A Premier dai mun san Bournemouth ta doke su 3-0 a Old Trafford. Mun san ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato wasan sun da ya gabata mana Wolves ta ci su 2-0 a filin wasa na Molineux. Kazalika yanzu an zo Old Trafford din kuma an doke Manchester United ci 2-0 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda fa ga maka gaskiya yanzu United ta yi rashin nasara a wasanni guda nawa a jere kenan, guda huɗu a jere ƙwarai da gaske, wanda hakan ya kama ga matakin alƙalmar ƙididdiga da kuma littattafan tarihi a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Bayani shine ko Manchester United wannan shine karo na farko a tarihin ƙungiyar da aka doke ta a wasanni guda uku a jere. Ka san tun yaushe? Wallahi tallahi dogon lissafi ake, ni ina tausaya su aibi ne ma in ga maka. Wallahi tausayi suke bani ƙwarai da gaske a wannan ƙungiya na Manchester United. Idan ka dubi lissafin zaka gani. Ka san wasa biyar kenan aka doke su a cikin shida da suka fafata waɗanda suka gabata. Yawwa, wannan shine karo na farko da aka doke Manchester United a wasanni guda nawa? Nace maka guda huɗu a jere tun shekaran 1979. Malam, ana maganar shekara 45 fa kenan. Kaga dai shekara 45, ko ni yanzu aka cire shekara 45 bashin da ake bina. Shi yasa nace muku da yawa daga cikin mu ba a yabe su ba lokacin da waɗannan tarihin duk aka kafa su. Duk ba a yabe ba. Tarihi ne ake magana na lokuta da dama in ga maka. Yawwa, wannan shine karo na biyu a tarihin Newcastle ma da ta doke Manchester United a Old Trafford, wanda shine karo na farko da mai horar da ita Eddie Howe shi ma bai samu nasara a Old Trafford da ina ga maka. Abin da yawa lissafi ake da yawa, kuma ba wai fa na gama faɗa ba ne. Akwai sauran tarihi daban-daban ga maka wanda idan muka ci gaba hawan jini zai kawo mutane da yawa. Billahi lazi, billahi lazi na ga maka. Rashin nasara a wasanni guda biyar a dukkan gasanni tun shekarar 1962. Ana maganar shekara 62 kenan a cikin sassanin Manchester United babu sauƙi ko na minti guda. Yanzu haka Ruben Amorim duk ya zo mataki ɗaya da waɗannan gwagwarmaya da Manchester United take, inda wannan shine karo na farko da aka doke ta wasanni biyar a wata guda a tarihin Manchester United ɗin, shi ma shekaru 62 ake magana a daidai wannan gabar. Kai, ka san me, ni kaina na gaji ma da faɗan waɗannan tarihi, mu bar su kawai. Ya kamata mu bar su su huta, amma kafin mu bar su su huta, kafin mu bar su su huta, ai dole ne za mu bar su su huta su sha iska. Amma kafin mu bar su su huta, ka san me, Manchester United dai magana ta gaske a halin yanzu shine ba da sauƙi kawai. Shine abin da za mu ce a daidai wannan gabar kawai. Babu wani sauƙi ko na minti guda, wanda ƙungiyar an zira mata ƙwallaye 18 a wata guda tun shekaran 1964. Kaji ai ƙwallo 18 aka zira Manchester United a wannan watan. Ka san me?
Kaga wannan fafutuka da ake da dangana gasa mai daraja ta biyu, to shi United kawai take halin yanzu. Su dage kar su je gasa mai daraja ta biyu, don wannan ƙungiyar da take fafutuka irin su Newcastle in gajuwai, irin su Southampton, su ne suke irin wannan gwagwarmaya, su Ipswich da suka doke Chelsea, su suke irin wannan gwagwarmayar gaba ɗaya. Amma yanzu United ta zo kan kankan, su ma haka dai ake ta tafiya suna gwagwarmayar wahala kawai suke sha, suna tsalle-tsalle. Kuma tun da Ruben Amorim ya zo Manchester United, an zira ƙungiyar ƙwallo 21 daga watan Nuwamba zuwa yanzu. Ƙwallo 21. Ni na tambaye da kaina nace to Arsenal an ci su ƙwallo 21 wannan kakar, ko an ci su 18 ne ma a wannan kakar? Ka san ana maganar tayar baya gasar ajin Premier, dole ne Arsenal za su fara zuwa zuciyar kowa, saboda su Gabriel ɗin nan, su Saliba suna bala'i. Mu ma kan ba mun shaida. Yawwa, shine bayani. To su an ci su, kai City an ci su ƙwallo 21 daga Nuwamba ma zuwa yanzu kuwa. Su da ake cin su kullum ma kenan ba. Ba ka bari lamarin United ba sai a hankali kawai. Sai a hankali, kullum cin su ake, kuma abubuwan ba sauƙi, kowa ya gane saƙon la iska zaka cinye su. Ka san me, mu dubi kalaman mai horo sa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United din bayan karkare wannan wasa ƙwarai da gaske. Dan ka san babu yanda za a yi a tashi a wasa mai horo sa bai bayani ba. Duk da na ga maka su Gary Neville sai surutu suke da shi da Jamie Carragher, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Amma mai horo sa Ruben Amorim ya ce ƙwarai da gaske Newcastle ta ba Manchester United take wasa. Shi da kansa ya bayyana ke cewa yanzu haka fafutukar tsallakewa kada su dangana gasa mai daraja ta biyu suke. Shi da kansa ya faɗa, ya ce dole su yaki saboda yanzu sun riga sun shiga wannan mataki na gwagwarmayar dangana gasa mai daraja ta biyu. Da aka masa tambaya dangane da sauya yanayin yadda Manchester United take ta haka wasa, Amorim shi da kansa ya bayyana cewa to watakila, amma dai shi abin da yake gani a halin yanzu shine tabbas dole ne mutum in yana so ya sauya, kuma in baya so ba zai sauya ba. Amma kuma ko ya sauya ko bai sauya ba, ana iya sauya mai horaswa a cikin kowace ƙungiya. Ya ce wannan ya rage ga mutum, kuma ba a sansani sai abin da yi a cikin sansanin ƙungiyar da yake, game da mai horaswan ya bayyana. Amorim da shi da kansa ya bayyana cewa a halin yanzu United tana cikin ƙalubale, kuma ya bayyana cewa shi ba a nasa ganin abin da yake ƙoƙarin yi shine abin da ya dace da wannan ƙungiya, kuma zai ci gaba da yi domin ganin cewar ya yi yunkurin farfado daga Manchester United, ya ci gaba da isar da sakonsa a sassa daban-daban na wasanni da ƙungiyar take fafata a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu dasa aya tukuna. Yawwa, kafin mu ji ko ina mu ci gaba da bayani. Maganar sauya lamura da kuma kawo sabbin abubuwa a cikin sassanin Manchester United, bayanin da yi na maganar zai ci gaba da isar da sakonsa ma, magana ta gaskiya a radu bai samu lokaci isasshe da za a atisayen da ma zai isar da sakonsa ba. Dan bayanai sun tabbatar shi da kansa ma Amorim din ya faɗa, ban zo matakin ba ne, amma shi da kansa ya ce cikakken atisaye da yi da tawagarsa guda huɗu ne kawai. Da cikakkiyar tawaga ya ce atisaye huɗu kawai yayi da wannan ƙungiya. To kaga tunda atisaye huɗu ne, to ina ma ya samu lokaci isasshe da zai samu isar da wannan sako? Kuma a farko na yi bayani cewa gaskiya Ruben Amorim ya yi kuskuren ma karɓan aikin ne a lokacin da ya karɓa. Da ya bari sai ƙarshen kakan wasa gaskiya. Yanzu ya zo lokacin da akwai wasanni da dama, kuma gashi kullum buga suke ana cin su, buga suke ana cin su, saboda abubuwan babu sauƙi gaba ki ɗaya. To shi yasa lissafin kullum ƙara kwaɗuwa ke ana tafiya a cikin sassanin United din a daidai wannan lokaci. Bai ma samu lokacin da zai isar da saƙon nasa ba, balle ma ai maganin wai an fahimci saƙon ma gaba ki ɗaya. Gashi tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton ne kaɗai aka duke su a wasanni fiye da Manchester United, aka duke su a wasa bakwai, an duke United a wasa shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kaga ko akwai damuwa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Amma Amorim shi da kansa a daidai wannan lokaci da aka masa tambaya dangane da shi wai akwai kuɗin ma da za a kashe a watan Janairu a cefano ɗan ƙwallo, ya ji habawa, kowa ya san matakin da United take. Ba su da wannan kuɗin da za su iya fita su cefano ɗan ƙwallo, a cewar mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United. Ya ce babu kuɗi. Yawwa, ba kowa ya san matakin da suke. To duk da sallama su Alex Ferguson din da aka yi, an kori tsoffin 'yan wasa da ake biyan su kuɗi, duk abin da aka yi, an ƙara kuɗin tikitin mutane da suke zuwa kallon wasanni a Old Trafford. Amma duk da haka ana ce maka babu kuɗin da za a kashe a watan Janairu. Ka san me? Wannan mutumin da shi Ratcliffe din da shi da mutanensa da suka zo kore su kawai, Glazers ci gaba da riƙe wannan ƙungiya shikenan. Saboda sauyin da aka samu kawai shine an ƙara samun yin da ake make kuɗi. An ki a biya tsaffin 'yan wasa, an sallami gogon masa Alex Ferguson saboda miliyan 2 a shekara. Aka biya shi wannan kuɗin ya tafi. Su kuma wannan 40,000 ne fa, fan 40,000. Ko mun muka ihu a kurar nan za mu iya haɗa kuɗin mu dinga biyan su ai. A to shine dai kawai dai lamarin United ɗin nan ne ka bari kawai sai a hankali. Wallahi tallahi su ma ina ga nan ba da jima ba za ka samu Alhaji Sadi Umar zai samu wani mutumi wanda yake buƙatar lambar Ruben Amorim ko Ratcliffe nan, za mu samu musu shikenan sai mu ba su. Amma dai su manya yanzu suna buƙatar a dinga ba su haƙuri ne yawa, saboda ƙungiyar su ba ta cin ƙwallo mataki na 14 wanda shine.
Karo na farko da United ta samu kanta irin wannan mataki mai muni a tarihin gasar ajin Premier. Duk gwagwarmayar su fa a da, duk gwagwarmayar United zaka ga sun kare a mataki na shida irin wannan lokaci ƙarshen shekara, ko sun yi mataki na bakwai, ta gama muni kenan. Amma yanzu sun kai na 14, sun shiga fafutukar danganawa ina gasa mai daraja ta biyu. Ƙasa suke ƙoƙarin taɓa a halin yanzu, su nitse cikin ruwa kawai a ci gaba da gwagwarmaya a cikin sansanin United. Allah dai ya kyauta a daidai wannan lokaci kawai lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin wannan ƙungiya, duba da cewar gwagwarmaya take. Kuma dai gaskiya idan muka biye su ba za mu gama bayani a kansu ba. Dan yanzu ma mun ci minti 17 akan Manchester United kaɗai ake bayani. Za mu rabu da su tunda fa mun san bayanin ba zai kare ba. Dan fa ƙarshen makon nan ina ga maka mai Liverpool ce. Anfield za mu. Idan muka je Anfield kuma ka san dai su manya ko tare-tare aka yi a wannan filin wasan da ba a ci su ba. Ka san da irin wannan guraben da ne bayani shi mai horo su Ruben Amorim kungiyarsa tana nuna ɓangaren tsaron bayani na ga maka su Salah in suka samu wannan da su Cody Gakpo, ai aka fara sharhi watakila sai an yi minti 40 ana maganar Man United. Bari dai kawai jira mu gani labarin zai kasance. Kawai shikenan mu rabu da su aibi da su damuwan su. Muhammad Mu'azzam ba ce dai abin sai a hankali nake gaskiya. Ina jin Faruk Maya ma yana ta surutu a cikin sansanin su na Manchester United kaza kaza wa. Nace dai Allah ya ba da sa'a. Maharazi yanzu ya rufa kansa asiri kawai ya koma gona, ya gama buge kayan gonan ma ya je gida ya bace wa ba sai. Wallahi tallahi ba wanda ya sani. Ahmad da menene Ahmad da tashan Hajiya mutanen Manchester United shi ma ba shi ba labarinsa. Allah dai kyauta lamarin kawai shine abin da za mu ce a cikin sansanin United a halin yanzu. Kai mu ajiye su a gefe guda a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich Town ta doke ta a karawan da suka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To ya aka a wannan wasa, wai me faru ne Enzo Maresca, wai ya ake ciki ne? Magana ake wata wasanni guda uku babu nasara a wasa ko guda ɗaya tak a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mai horaswa Enzo Maresca fa lissafi ya kwaɓe, amma shi da ma ya tsammanin haka, shi yasa tun farko ya ce mana kai ba ma fafutukar neman lashe gasar ajin Premier nan fa, ku daina kai mu inda Allah bai kai mu ba. Muka iji aka ta surutu ai dai ko ya ce kaza gashi ai mun gani kaza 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 wa ya mutu wa dawo. Na ce to ai shi kenan. A to a ƙarshe yanzu ya lamarin ya kasance, wallahi ruwa ya koma matakinsa kamar yadda na faɗa wancan tattauna da muka yi. Wata go final level ba a yanzu ruwa ya koma matakinsa wallahi. Chelsea yanzu haka fa da na bincika na ga wai tazaran maki 10 ne tsakaninsu da Liverpool, na ce ya Rasulu banzan Allah, wasa nawa ma gaba a wasa uku ba har Liverpool ta ba su maki 10. Akwai matakin da Liverpool Chelsea ta doke Everton da ta hau saman teburin gasar ajin Premier, amma sun yi musu mai 10 yanzu a wasa guda uku kawai. Haba malam, kai na gaba ya gaba ne fa, na baya sai labari kawai a halin yanzu. Kaga wannan Liam Delap ɗin da suke zaurci su je su ce fano shi kawai. Dan maganar gaskiya ya fi Nicholas Jackson nesa ba kusa ba, babu mahaɗi. Kaga wannan karawa shi ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ta kai goro ta kai mari, kuma a ƙarshe suka samu nasara a wannan wasa gaba ɗaya. Sosai ma kuwa sun samu cikakken nasara. Ya zura ƙwallo, shi ya samu bugun da kasai mai tsaron gidan ya zura ta. Kuma bayan nan a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya ba da tallafi wa Omari Hutchinson ya zura ƙwallo wa ƙungiyar ta wato Ipswich, wasan da suka samu nasara karo na farko a wannan kakar a filin wasan su na wato Portsmouth Road a daidai wannan lokaci. Na gaya maka lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ta samu nasara a gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gaskiya da yawan mu dai an haife mu gaskiya su kan. Yawa ba ana maganan ba fim ba ne da yawa, amma su ɗan wasan guda biyu Liam Delap ɗin da shi Omari Hutchinson duka ba a haife su ba. Dan shekara ta 2002 shine lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ta samu nasara a gida, kuma ana maganan kwanaki 8,286 ne da suka wuce lokaci na ƙarshe da wannan ƙungiya ta samu nasara a gidanta. To gashi ne yanzu ta samu. Kuma maganan gaskiya shine ko McKenna gaskiya shi da kan wannan ƙungiya daidai wannan lokaci. Kieran McKenna tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United ne ba, wallahi ya shirya kanta. Kuma suna lissafin su dan tun ba'asin da ya bayar bayan karawansu da Newcastle United ɗin nan, ya ce maganar gaskiya shine sun gane dole su sauya yadda suke buga wasa. Kuma mu muka bayani, ko in ce ni na yi bayani ƙwarai da gaske a faifin bidiyon da ya gabata na cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich tun wannan bayani da mai horo son ya bayar ƙwarai da gaske sun ɗan farfaɗo. Dan akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Arsenal wanda muke tattauna da shi bayan lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take murza wasa, ana ce masa ana doke Chelsea cibi da nema, ce tabbas ya fahimci haka tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich ɗin su ɗan Arsenal kenan. Ya gane cewa mai horaswa wato Kieran McKenna Ya sauya yanayin da ƙungiyar take taka wasa. Ya sauya ƙwarai da gaske, kuma wannan sauyi ya taimaka ƙungiyar karawansu da Arsenal sun tare gida yunkurinsu, amma ce sun saka matsin lamba sosai akan ƙwallo, wanda wannan matsin lamba ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, wato Ipswich ɗin ƙwarai da gaske, domin ganin cewa ta tsira da sakamako na mutunci a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san akwai bambanci tsakanin an doke ka, an maka dukan wani kama, da kuma ka tsira da sakamako mai mutunci wanda ba wanda isa na ka sai dai ai ba maka a ci kai ƙoƙari. Dan tun wannan kara da Newcastle mai horas wanda ba ce za su sauya, kuma gaskiya yanzu sun sauya. Ko Chelsea ma ta shaida ƙwarai da gaske tun da gashi sun doke su a wannan filin wasa nasu karo na farko da suka samu nasara a wannan kakar a wannan filin wasa ƙwarai da gaske. An doke Chelsea karawa da Fulham, an doke Chelsea karawa da Ipswich, sun canja da Everton, maki 10 ta fito tsakaninsu da Liverpool. Allah sarki. Wallahi yanzu ka kenan masu baki su Baba Abba ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Abubakar Umar yan kanki da shi bayan ya gudu ba mu san inda yake ba, abubuwa dai sun rincaɓe ƙwarai da gaske. Yunkurin Chelsea ba guda ɗaya ne a wannan kara kawai da menene sunansa Cole Palmer ya ɗirke wata ƙwallo a bugun tazara ta bugi turki ta fito ya ɗanyi walda shi kenan. Christopher Nkunku ya gagara zira ƙwallo ne lissafin. Amma dai na ga muku kaga wannan Liam Delap ɗin ku je ku siyo shi. Dan wannan ɗan wasan gaskiya yana da yaji, ina ga maka. Wallahi yana da yaji sosai ma kuwa. Ya taimaka ƙungiyar ƙwarai da gaske, ya zura ƙwallo a bugun da kase mai tsaron gida wanda shi ya samu. Bayan nan ya ba da tallafi an zura ƙwallo, kuma lokacin da suka zo ƙoƙarin tare gida suna fuskantar matsin lamba. Na gaya maka wannan matsin lamba da suka fuskanta, dan wasan ya taimaka da iya ɗaukan ƙwallo da yake yana tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich ɗin tana tsira lokacin da take neman tsira a wannan wasa da suka fafata. Na gaya maka yanzu haka saboda yaron nan Aradu in ya ci gaba da tafiya a wannan matakin suna da dama mai mugun kyau na ganin sun ci gaba da zama a gasar ajin Premier a ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan ka san dama haka ake so. In an samu ɗan wasa wanda zai iya jan ƙungiya tafi da ita shikenan. Wanda Chelsea kuma yawa Chelsea dai magana ta gaskiya shine an sun koma matakin su ne kawai na gaskiya a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mai horas da ita Enzo Maresca ya zo ganawa da manema labarai ya ce wai ɗan wasan sa ne sun gaji, shi yasa saboda sun buga wasanni da yawa a watan Disamba, kuma bayan wannan wasanni da yawa da suka buga a watan Disamba sun wato yunkuri na ganin sun samu nasarori a wasannin, kuma a waɗannan wasanni sun samu nasara a shida daga cikin tara da suka fafata, kuma sun lashe waɗannan wasanni ƙwarai da gaske. Wasanni uku na ƙarshe ne dai kawai aka doke su, amma gajiya ne shine abin da ya sa suke gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Na ce to Enzo Maresca yanzu mu dubi tawagarka, duk gasar ajin Premier wane ne kaka cikakkiyar tawaga? Mun yaba wa mai horaswa Enzo Maresca saboda yanayin yadda yake sauya abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yana kawo sauyi ya canja 'yan wasa, kuma 'yan wasan su zo su ci gaba da taka rawa. Conference ɗin nan mun ga bala'in da suka duk dai ba abin da bai faru ba. Amma yanzu Maresca shi ke korafi wai an gaji. Kana da 'yan wasa tawaga mutum 20 da duk waɗanda zai iya buga maka ƙwallo, tawaga guda biyu cikakku, wanda magoya bayan Chelsea su da kansu suke cewa ai ana zagin su sun kashe kuɗin banza sun yi cefane, amma kuma gashi ta yi tasiri saboda mai horaswa wanda ya san ƙwallo ya zo suna ƙoƙari kaza da kaza da kaza. Amma yanzu Maresca sai ya kalli idan mu saboda tsabaragen bashi da kunya ya ce mana wai ai gajiya suka yi. Liverpool tana da irin wannan tawagar ne, su sun ci sun gaji ne ko an duke su ne? Ana tafiya ma wasannin suna karuwa ne, su tana ƙara yi musu kyau. Abin da suke kenan. Amma yanzu Maresca yana kallon idon yana gaya mana wai ba haka ba ne, kaza da kaza da kaza, wa mutu wa dawo. Maresca, wannan labarin naka in ka ji ana labarin shakulatin bangaro shine abin da ka bayar a daidai wannan lokaci. Saboda kai kana iya kallon abu ko da yake mai horaswa ka san zai iya fitowa ya kare tawagansa iya inda yake so, maganar gaskiya. Amma kuma karewan tawagan ba komai ba ne in ka faɗa za mu yarda da shi. Shine kawai Enzo Maresca ka dai sauya abubuwa kawai a cikin sansanin Chelsea, ku yi yunkuri na ganin kun dawo kan matakin nasara, shine abin da kuke buƙata a halin yanzu ruwa a jallo. Yawwa, ƙarshen mako akwai wasa. In kuna son fafutukar zama a cikin jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru kakar wasa mai zuwa, ku kara bajin ƙasar Ingila, dole ne sai kun sauya lamura, kun taka rawa a matakin da ake bukatan ku taka rawa a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙungiyar da take ci gaba da fafutuka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu, musamman ga matakin fafutukar zama a cikin wannan jerin ƙungiyoyi huɗu na farko su dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Kai a daidai wannan lokaci mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ai su ba wani dogon gwagwarmaya suke ba, yanzu ne aka fara doke su.
Ba zo matakin da za a kashe cikakkun lokuta a yi ta bayani a kansu ba. Yanzu mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yawa dan kasan nan ma akwai rikici ko shakka babu a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske. Ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa an shiga wata kotu, sabuwar kotu, dangane da fafutukarsu na ganin ɗan wasa Dani Olmo an samu an yi masa rajista shi da Pau Victor. An je wannan kotu, amma kuma mahukunta a wannan kotu sun sa kafa sun shure yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ganin an sauya hukuncin da wancan kotun ta yanke. Yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Barcelona ta yi watsi da duk wani bayani na maganan aje kotu aje kotu, sun koma matakin mai da hankali ne wajen ganin sun cefanar da waɗannan kujeru na musamman a cikin filin wasa na Camp Nou domin ganin cewa sun samu kuɗaɗen da za su yi rijista wa Dani Olmo shi da Pau Victor. Kuma gashi lokaci yana ƙoƙarin ƙarewa. Dan ka san fa ranar Laraba ne, gobe Laraba shine 1 ga watan Janairun 2025 za a shiga sabuwar shekara, kuma ranar ne dama ranar da aka zana layin cewa idan har ba su yi Olmo rijista zuwa wannan rana ba, to fa tabbas labari ya kai Monday, kai har Talata da safe ma ina ga maka. To a nan ne gagarumin lissafin yanzu haka yake a gaban mai horaswa, wato mai horaswa ko in ce shugabannin Barcelona, ba ma Hansi Flick ba, shugabanni musamman shugaban ƙungiyar wato Joan Laporta. A daidai wannan lokaci ana nan ana ci gaba da aiki tukuru kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, bayanai sun tabbatar da cewa ta gamsu da wannan hukunci. Ita ba ta da korafi ma ko na minti guda, ta gamsu da hukuncin da hukumar wato kotun ta yanke, kotuna guda biyun duka suka yanke kan dan wasa Dani Olmo maganar rijistar suka baki ɗaya, sun gamsu kuma sun amince da wannan hukunci. To yanzu da bara rage ga mai shiga rija. Waye mai shiga rija? Joan Laporta. Ta ya fito da hanyoyi da za a bi domin a yi rijista wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Kuma rikici ne rijista fa, ba ma shi kaɗai ba, su biyu. Rikici ne na musamman rijista waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar wani gaba ta Chelsea. Barcelona kai afuwan. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shin rajista zai yi ko ba zai yi ba a daidai wannan gaba? Amma dai akwai rikici dangane da maganar rajistar ɗan wasa Dani Olmo a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, a daidai wannan lokaci da Barcelona take ci gaba da yunkurin yin rijista wa ɗan wasa Dani Olmo, sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa maganar cefano Alphonso Davies ma fa tabbas akwai matsala. Tunda bayanan sun nuna cewa Barcelona tana zawarcin Trent Alexander-Arnold, tana zawarcin ɗan wasa Alphonso Davies. Duk ɗan wasan guda biyu tana zawarcin su a daidai wannan lokaci. Yawwa, amma matsalar shine wannan kuɗi da za a biya domin ɗaukan waɗannan 'yan wasa shine inda gagarumin matsalar yake wa Barcelona. Nace to kuna da wanda yake mallakin kuma yana ƙarƙashin ku akan maganar kontragi, ba ku iya yi masa rajista ba sai ku yi yunkurin cefano wasu. Ai ba zai yi ba. Kuma ka san jami'in Alphonso Davies ɗin nan wasu maƙudan kuɗaɗe yake buƙata na gasken gaske. Dan yana buƙatar a ba ɗan wasansa ne kuɗin garaɓasa na sanya hannu akan kontragi wa ƙungiyar da zai sanya hannu euro miliyan 30. Kuma yana buƙatar euro miliyan 12 a matsayin kuɗaɗen albashi, zunzurutun albashi kawai. To kaga in dai zaka ɗauki shi sai ka yi ta kusan euro miliyan 42 kenan in kana son sa ɗaukan farko kuɗin da zaka biya shi. Dan ka san yawanci dama ana biyan kuɗin garaɓasan kafin a biya kuɗin wato albashi a cikin sabuwar ƙungiya idan ka dangana, saboda a baka ƙwarin gwiwar murza ƙungiya leda, saboda dama ka samu ƙarin albashi ƙwarai da gaske. To dai ka ji bayanin da Barcelona take a halin yanzu maganan cefano waɗannan 'yan wasa guda biyu. Kuma ka san matsalar shi ne duka Madrid tana zawarcin su. Wallahi Madrid idan suka zo da kuɗi kawai za su zuba kuɗin su a ruwa kawai su ce sai a gwada a gani. Dan sun san Barcelona ba ta da wannan kuɗin. Za su gaya maka to in ka yi can ko ƙwallo ba za ka yi ba, saboda maganar yi maka rajista ma tashin hankali ne. Amma muna in ka zo za mu maka rajista kafin ma ka sanya hannu akan contract in kana so, za mu maka duk abin da kake buƙata, kuma akwai kuɗin za a baka su. Ka san su Madrid ba wai ba za su ba ɗan wasa kuɗi, su ba su da matsalar ɗan wasa. Matsalar su su gabaki ɗaya kare akan matakin ƙungiyar ka ne ba za su ba kuɗi ba kafin su saye ka. To wani kuɗin ma da zaka ba ɗan wasa ai gwanda ka siyo shi ma ya fi maka. Yanzu kamar Mbappe nan sun bashi kuɗin gara basa wajen euro miliyan 150 ko 160. To ba gwanda ka je ka saye shi ba maka duk da shi dama tuƙi. To yanzu Davies da zaka siyo shi, zaka ɗauke shi kan kuɗin gara basa ɗaukan sa kawai euro miliyan 30. To ba gwanda ka dage kawai ka cika ta maka ba da 40 ko 45 a baka shi kyauta ba, kawai ka biya shi kuɗin albashin shi kenan. To amma dai wani lokaci yana da amfani ne, ka san ƴan wasan ma suna duba kansu. Wani lokaci wani zai yanke hukuncin kamar yanzu shi Alphonso Davies, ko da yake shi ma yaro ne gaskiya, ba wani tsoho ne cancan ba. Kamar yanzu ɗan wasan da ya kai shekara 30 yana ganin watakila wannan shine contractin sa na ƙarshe. To.
Ba dole ya matsa kaimi domin ganin cewar ya gudu daga ƙungiyar da yake ya je Real Madrid, an biya shi kuɗin garaɓasa na sanya akan kontragi, kuma ya karɓi albashi mai kauri ba. Wato shine lissafin abin da Rudiger ma lissafa kenan, ba zan manta ba lokacin da yake yunkurin barin Chelsea, yanke hukuncin zuwa Madrid a kyauta, dan ya san a ƙarshe idan ya je Madrid a kyauta za a bashi kuɗin garaɓasa mai kyau tare da albashi mai kauri. Kuma gashi yanzu shine abin da yake zaune a kai a daidai wannan lokaci. Kai kafin bar sansanin Barcelona, ƙungiyar an bayyana cewa yanzu haka ta riga ta yanke hukuncin raba gari da ɗan wasa Frenkie de Jong. Yawwa, kuma an bayyana cewa za ta mai da hankali ne wajen ganin cewa ta ce fanar da Frenkie de Jong a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2025. Kuma rahotannin sun ce yanzu hankalinsa ya karkata ne kan ɗan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To, Frenkie de Jong ɗin nan dai ɗan wasan sa sani na ko wannan ya kamata ya sanyi da dare masa. Dan na gane daga ana masa hannunka mai sanda za a zo a fara kai masa adda a sare shi a ce masa in bai tabbatu zai ci duka. Dan wasu magoya baya kwanan nan za su tare shi. Na ga maka kwanan nan za a tare shi a ce masa kai ka bar ƙungiyar nan ba ka ba za mu maka shigiyar duka. Billahi allazi. Ya kamata shi ma ya gane haka yanzu. Dan duk ba san sa suke yi ba. Da shi da Ferran Torres su sani da kowa duk suna nan. Duk ƴan Barcelona ko da ke yanzu ba ma wasanni a gasar cin kofin La Liga ne ma ta ƙasar Spaniya gabaki ɗaya, an tafi hutu amma an kusa a dawo. Na ranar Juma'a tabbas Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga. Yawwa, daga nan kuma sai mu tafi ƙasar Saudi Arabia na ga maka. Anan za a ɓarje gumi gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu gani a lokacin Madrid ta buga kwantanta. An yi kankan a yawan wasanni. Mun sani wace ƙungiya ce take saman teburi a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kalubale dai ga Barcelona, ƙalubale ga Real Madrid a wannan gasa na cin kofin La Liga, ƙalubale ga dukkan jerin ƙungiyoyin a daidai wannan lokaci da suke fafutuka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Barcelona a daidai wannan lokaci da ma Real Madrid. Kai mu dangana sansanin Real Madrid wanda su ma tuni suka da sansanin atisaye, sun riga sun shiga shirye-shiryen tunkarar sabuwar wato ɓangare na biyu, yawa feji na biyu a kakan wasa. Sun yanke hukuncin tunkarar wannan wato fafutuka ta hanyar da ya dace tunda har sun da atisaye shirin su na ganin cewa sun yi ban kwana da duk wani gwagwarmaya a shekara ta 2025 tunda sun da kan ganiyan su tabbas a ƙarshen wannan shekara. Yasa nake ƙara faɗa nake ƙara nanatawa, an tafi hutu a lokacin da Real Madrid ba ta buƙatar wannan hutun. Dan ka san waɗanda suke kan ganiyar su ba sa so a tafi hutu. Daga zarar an tafi hutu an kawo musu tsaiko dangane da rawar da suke takawa. Wataƙila wani kuma in ya je bikin Kirsimeti nan shi kenan ya ɗan taɓa abubuwan da zai taɓa, zai ga gada ya ɗan zama ƙato ko ga ɗan sake jikinsa ko dai ya manta da wannan abin da suke ji a cikin ƙungiya. Barcelona dama gwagwarmaya take, a radu suna matuƙar buƙatar hutu haka tafi. Suna so a je wannan hutun aka tafi wannan hutu. Su kuma suna iya dawowa yanzu su shirya kansu, su gyara lissafin su kuma kaga sun shawo kan lamura kai tsaye cikin ƙanƙanin lokaci a cikin wannan ƙungiya. Amma lokacin da zai tabbatar mana da wannan bayani ƙwarai da gaske, ni dai kawai na ga maka abin da nake gani ne kuma abin da nake sani a harkar ƙwallo a shekarun da na ina bibiyan harkar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Yawwa, a cikin sassanin Real Madrid kamar yadda faɗa atisaye ya kankama, kuma mai horaswa Carlo Ancelotti ya shiga yin gwaje-gwaje a cikin wannan ƙungiya musamman dangane da maganar sauya tawaga, jerin wa 'yan wasa da suke murza da kuma guraben 'yan wasa. Dan an bayyana cewa Carlo Ancelotti ya shiga gwada ɗan wasa wato menene sunansa ne ma, Arda Güler. Yanzu ai ba dan ko da ke dan benci ne da yare yanzu wasa nawa biyu buga wannan kaka. Isaac Wakili Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire yanzu ya manta da Arda Güler, su Bahar Lawan duk sun watsar da shi, shi ya samu Raul Asensio shi kenan, sun manta da Arda Güler gabaki ɗaya. To dama wa maki ta dan benci tsakani da Allah te. Shine kawai magana a halin yanzu. Yanzu an bayyana cewar Carlo Ancelotti ya fahimci cewar gurbin da ɗan wasan ya fi dacewa da shi shine wannan gurbi da yake bugawa a ɓangaren gefe ta gaba. Gurbin Rodrigo ba kenan. Gurbin Rodrigo kenan. Yawa, in Nuruddin ya yanke hukunci kun ji kun sai Bukayo Saka kuma shikenan. In bai yanke hukunci ba kuma magana ya riga da ya kare. Sai ku ci gaba da lallaɓa da shi Arda Güler din a daidai wannan lokaci kafin shugaban makoya baya ji bayanin da nake yi su sa a zo a kama ni dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko su sa a ci tara na ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu gani lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan maganar gurbin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da yunkuri na ganin an kammala atisayensa ya kuma murmure ya dawo, ko in ce an kammala wato wannan atisaye an kuma dawo fafutukar fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dangane da maganan wato raunukan 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa David Alaba ɗan wasa ne wanda yake dab da dawowa fagen daga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Suna tsammanin sa a tsakiyar watan Janairu ne kamar da muka faɗa a kwanakin baya, inda bayanan suka tabbatar da cewa Madrid ma tana lissafin samun David Alaba a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan wasanni a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. To dai kaji, Alaba dai yanzu da alama tabbas dawowansa tana gab a daidai wannan lokaci, ya dawo a cigaba da fafutuka da shi cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To dangane da mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda tabbas shine zai shirya tawagansa da tunkari wasa da za ta murza a gasar cin kofin Copa del Rey karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Mineira, wanda bayanai sun tabbatar da cewa tabbas zai yi wuya a ɗauki Vinicius Junior tare da Kylian Mbappe su tunkari wannan wasa. Duk da bayanai sun nuna cewa har yanzu Carlo Ancelotti bai ma yanke hukunci shin zai ɗauke su su tafi wannan wato karawa a can ƙungiyar da za su murza wannan wasa da Deportivo Mineira ba, ko zai bar su ne a wato birnin Madrid su ci gaba da shan iska kafin kuma su dangana domin tunkarar wasa mai mahimmanci a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Yawa na kasance Fulka yana cewa a tunawa Barcelona saura tazaran maki bisa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. A to in dai tazaran maki kuma ya nuna cewa ba ku musu nisa ba kenan. Kuma ba ku musu nisa ba, duk kusan mataki yake a daidai wannan lokaci. To shine dai. To Carlo Ancelotti dangane da maganar contractinsa a daidai wannan lokaci ya ce dai contract abu ne wanda ya kasu kashi-kashi. Ana iya sabunta shi a ƙara shi kenan, kuma ana iya yanke shi a sallame ka. Shi dai kawai abin da yake kenan. Yawwa, duk wannan yana iya faruwa. Yace ana iya yanke shi a sallame ka, ana kuma iya sabunta shi a ajiye ka. Ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da jan zarenka akan wannan kontragi a duk ƙungiyar da ka tsinci kanka. Amma dai Carlo Ancelotti za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid. Kazalika a cikin sansanin Real Madrid a daidai wannan lokaci, yawa bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Vinicius Junior bayan lashe kyautar gwarzon ɗan wasan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da yi, bayanan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ɗan wasan an ƙara masa albashi kuma ya zama shi yafi kowa ɗaukan albashi a cikin sassanin Real Madrid. Dan dama yarjejeniyar kenan har Kylian Mbappe ya zarce. Euro miliyan 15 ake biyan Kylian Mbappe, yanzu Vinicius ya kai euro miliyan 20 a cikin sansanin Real Madrid albashinsa a kowace shekara. Jude Bellingham shi ma bayanai sun nuna cewa ana yunkuri ne a halin yanzu na ganin an daidaita contractinsa a cikin sansanin Real Madrid. Shi ma ya zo kan da matakin su Kylian Mbappe da shi da Vinicius Junior. Dan shi kaɗai aka bari a baya a cikin su. Mbappe yana karɓan 15, Vinicius yana karɓan 20, Jude Bellingham euro miliyan 9 yake karɓa a kowane shekara. Shi ma za a ƙara masa ko 14 15 ne shiga ai ko ba haka ba. Dan dama matsalan ka ajiye 'yan wasa fitattu a cikin togar ka kenan. In ka ƙara wancan kuɗi sai ka ƙara wannan, in ka ƙara wannan sai ka ƙara wancan. Haka lissafin yake. To kaga Mbappe shine zai fara buɗe ƙofa ya kai 15. Vinicius yanzu gashi an tura shi 20 bayan karɓan kyauta. Bellingham ma ko da ba su ƙara da kansa ba, shi da kansa zai je buga ƙofa ki kai a ƙaran albashi, ni ma in zama ina mataki ɗaya da duk waɗannan jerin 'yan wasan. To shine dai. A to bari dai mu jira magani lamarin zai kasance a cikin sassanin Real Madrid a halin yanzu dangane da maganar sabunta contract 'yan wasa da ƙara musu kuɗaɗen albashi. To shine na ji Sani Finisha yana ce min ya ji Kano sun kusa haɗuwa da Yahaya Muhammad mai Vinicius Junior har aka kusa samun matsala ma. To muna addu'a dai Allah ya ci gaba da karewa. Shine kawai a daidai wannan lokaci addu'ar mu a cikin sassanin Real Madrid wa magoya bayan ƙungiyar. Na ga maka ni ƴan Madrid nan suna nan mako su Dasbur ne dai kwanakin baya bayan ne na ga sun fara fitowa ma. Duk da ni ma ayyukan da suke gabana da yawa gaskiya. Billahi lazi duk da ma wani aikin ma dai an rage shi, Allah ya ka sauƙi. Shikenan sai dai mu ce alhamdulillah kawai. A cikin sassanin Real Madrid har yanzu maganar cefano sabbin 'yan wasa. Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa tana da fata mai kyau kan cefano Alphonso Davies, duk da Bayern Munich tana ƙara matsa lamba ɗan wasan domin ganin cewa ya sabunta kontrakinsa. Lamba uku kenan. Bangaren lamba biyu bayanai sun tabbatar da cewa yanzu kan fita ma riga ta kammala, ta faru ta ƙare. Juni Calvert da shi da Jose Angel Sanchez sun riga sun kammala duk wani abu da ake buƙata domin su cefano Trent Alexander-Arnold akan kontragi na kyauta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rahotanni sun ce Bellingham ya taka rawa ta musamman. Ba wai ya taka rawa, ya taka rawa na musamman. A rahoton sai da aka jaddada ma aka ce Bellingham rawa na musamman ya taka lokacin da ake kulle yarjejeniya tare da tattauna da kan maganin kawo dan wasa Trent Alexander-Arnold sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne a mataki mai kyau, matakin nasara.
Kafin kuma daga nan ya dangana sansanin Real Madrid kamar da bayanai suka tabbata. To mai horas da 'yan wasan Liverpool a nasa ɓangaren, Arne Slot, ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da kontragin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Shi da kansa ya fito ce shi ba shi da wani ta cewa dangane da maganan kontragin 'yan wasa a cikin sassanin Liverpool gaskiya. Ya ce abin da yake da ta cewa akai shine lokacin da ake fagen daga. Yace in ana sassanin atisaye ko ana filin wasa ko in zai gana da 'yan wasa shine kawai aikinsa. Amma bayan nan babu wani abu da ya shafe shi maganin 'yan wasan rayuwarsu nasa na daban gaskiya. Yace duk wannan ba damuwarsa ba ne, kuma da gaskiyarsa shi me aka ɗauke shi, mai horaswa aka ɗauke shi. Dan ko a turancin ma an kaga zaka ga head coach aka bashi. Yawa shi iyakaci kawai a tuntuɓe shi ne a yi magana da shi shikenan. In aka ce maka manaja ne to kake da ta cewa akan contracting 'yan wasa da sauransu. To amma kaga shi ba manaja ba ne, shi coach ne. To kaga coach kuma dole ne a bar shi kawai ci gaba da aikin sa filin atisaye lokacin gana da 'yan wasa, duk waɗannan abubuwa shine nasa hurumin. Sauran duk ba hurumin sa ba ne, hurumin mahukunta ne. Kuma ni ta inda yake burge ni kenan, ya riga bambance wa 'yan wasan kuma ya ce musu shi su mai da hankali su buga mar ƙwallo, in contracting kai kare ka tafi idan ba a sabunta maka ba. Shi yasa Van Dijk yana wannan mataki, Trent yana wannan mataki, Mo Salah duk suna wannan mataki. Amma na ga maka yanzu ka na riga na fara hango Trent Alexander-Arnold a Real Madrid. Na ma fara hango shi tun kafin ma a je ko ina. Trent ba in ka ga bai buga Madrid ba to wani tsautsayi ne gaskiya. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Manchester City a daidai wannan lokaci, saboda bayanai sun tabbatar daga bakin ɗan wasa Kevin De Bruyne cewa yana fata zai taka rawa a shekara ta 2025. Ba ma rawar kaɗai ba, yana fatan zai murmure ya samu cikakkiyar lafiya. Yawa saboda yanzu yana ganin wasannin da ke gaban City suna da sauƙi, kuma yana fatan cewa da waɗannan wasanni tare da samun ƙarin atisaye a sansanin City, wato nan da 'yan kwanaki masu zuwa, 'yan makonni masu zuwa, hakan zai taimaka masa ya taka rawa a shekara ta 2025. Amma ɗan wasan da aka masa tambaya dangane da maganin wato sabunta kontraginsa ya ce babu sabon bayani ko na minti guda. Amma duk da haka rahotanni sun ce City tana yunkurin inganta tawaganta farawa daga shekara ta 2025 watan Janairu. Suna so su sauya tawaga, su sake koma lalle sabon lalle suke so su kama a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Suna lissafin cefano dan wasan baya ta tsakiya, su cefano dan wasan wato ɓangaren gefe gurbin lamba 2 da lamba 3 kenan ɗaya daga cikin su. Kuma suna lissafin cefano 'yan wasan tsakiyar mutum biyu, 'yan wasan gaba mutum biyu, kamar da bayanan suka tabbatar, inda rahotannin suka ce City tana yunkurin yin haka ne a kasuwar musanyar 'yan wasa guda biyu masu zuwa, amma kuma tana son cefano 'yan wasa uku a watan Janairun shekara ta 2025 ɗin mai zuwa. Kaga ai za su sayi ɗan wasan baya ta tsakiya ɗaya, za su sayi ta gefe biyu, za su sayi 'yan wasan tsakiya mutum biyu, kaga an lissafa mutum huɗu kenan, da kuma 'yan wasan gaba mutum biyu, ana maganar mutum shida. To in sun sayi uku a kasuwar Janairu, za su sayi uku a kasuwan ƙarshen kakar wasa kenan daga watan Yuni kenan zuwa watan Agustan shekara ta 2025. Allah ya kai mu lokacin. Za mu jira mu ga shin City za ta iya ko ba za ta iya ba. Kai a daidai wannan lokaci ni ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.